Wani ɗakin ya ce ya shiga, sai ya mance ya shiga, ko sai bayan ya hito kamar da kwana 2 haka sai tuna da ya shiga ɗakin nan da rantsuwa.
Ita sha'anin rantsuwa da wanda ya yi abu da kuskure da wanda ya da gangan duk ɗaya suke. Ka ce wallahi banyan abu kaza, sai kan mance da kayan rantsuwa ka aikata shi, to da kai da wanda ya da gangan duk ɗaya ne, duk kafara ta wajaba gare ku. Don shi Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gadan illa in sha Allah. Abinda ɗaya kai sheka wannan ka ce in Allah ya so, in Allah ya so ban shiga, in Allah ya so ban kaza, in Allah ya so sai na yi kaza. To wannan ko da ka mance kai abin nan babu wata kafara, amma matsawar ba kai istisna'i ba, to daɗa da gangan kai abin nan ko da kuskure duk dai kafara ta lizimce ka. Na'am.
Sai ce mai a'a, wallahi shi dai ya huta sai bai sai mai waya. To shi ko bai ji daɗin alƙawarin da bai cika mai ba, sai ya ce mai to makarantar boko an ce a kawo kuɗi naira 70,000, wani abu za a yi. Sai uban nashi ya ba shi 70,000. Sai ya tafi, bayan ya kashe kuɗin, sai dai kuma ya ɗora kokwanton kuɗin da ya kashe ba bai san shi da za a gama ma.
A'a mallam, ba bai san yadda suke ba. Ba bai san yadda suke ba. Cewa bai san yadda suke ba wannan magana ta. Wai mahaihi ne mai alƙawarin zai ba shi kuɗi 70,000 ya yi wata lalura. Ya sai waya, waya ta yi kasuwar ga ta hannu. Wannan sai ɗaya ashe yana da waya ɓoyewa ya nuna ma uban bai da waya. Sai ɗaya uban ya ga ɗaya ya hidda waya. Sai ce ashe wani ko ka huta san da waya ganin ce zan sai ba. To gare kenan baban bai bashi kuɗin. To bayan kwana biyu uku sai ya ce can makarantar da suka karatu ta boko, an ce wai a sai wani abu hand out komi komi, ya ce kuma kuɗin nan 70,000 sun hakama. Kaga dai tun ya yi ƙarya, ya ce an ce a sai ba a ce a sai ba. Ya yi ƙarya, ya san ƙarya ta yi fa. Ko shi ya sani, ko bai sani ba? Eh? A'a, ba ƙarya ta gaya ba. Eh? To bai san ƙarya ta yi ba. Ya sani. Ya saba wa Allah ko bai saba wa Allah ba? Eh? To san 70,000 ɗin gada an ka bashi ba su halitta gare shi. Kuma abin can da ya ce an ce a yi makaranta babu wanda ya ce a yi shi. Kuɗin da an ka bashi kashewa ta yi. Wai sai da ya kashe wai shi na aka tambaba wai kuɗin ga ko sun halitta gare ko ba su halitta gare ba. Ai ko shi ya san abin da ya yi mallam. Wari da mallamai ɗaya na aka yi irin waɗanda tambayoyi. Ko shi ya san abin da ya yi ai.
Wani ya ce a tambaya mai, wai irin abin gare ya kai irin suna da aka yi sai a yanke sa da rago ko a yanke rago, wani ya fi inganta wani a halacci?
To kowane ana suna da shi, amma dai abin da ya tabbata ga suna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya suna da rago guda ya yi da biyu, ya yi da guda ya yi da biyu. Ba a rawaito Annabi sai ya suna da maraƙi ba. To amma kuma maraƙi yana suna, duk abin da ke layya, duk abin da ake layya da shi ana suna da shi. Sai dai iyaka ga suna an hi son a yanke ƙananan dabbobi, rago ko tumkiya ko bunsuru ko akuya. Sun yi a yanke maraƙi ko maraƙa ko raƙumi ko raƙuma, amma da an yi suna da su da sun in sun kai shekarun da ka yi, shekarun da ka layya.
Wasu na sun ka zama na suna garrama haka. Guda sai buɗe baki ya ce ai kasuwa gidan sheɗan ta. Guda ya ce ba haka nan ba. To ai kamar malami a gaskiya
Haka nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kasuwa can sheɗan yayi ƙwai yayi dungi. Ma'arikatu shaiɗani, haka Annabi ambace ta wajen wato yaƙin shaiɗan na. Duk wani abu na aka tabanjanci, na aka mi sai ka ji an ce abin ga dattijo, dattijo banza ko duk can aka yi abubuwa, sai ga babu kunya, sai ga dattijo wani yana aikata wasu abubuwa cikin kasuwa wanda in ba cikin kasuwa ba ko bai aikata su na rashin kunya da mi da mi. To ka zan shi Annabi ce can shedan yayi kwai yayi dungi. Saboda haka sai ka isko yanzu abin da aka kasuwa masallaci ana fara yi nai na shaidana da ɗumuwa na batsa da abubuwa daban-daban. To saboda haka kasuwa can an ma'aikatu shaidani.
Wai wanga ba ana nuna kasuwa ba ta da kyau ba. Eh, kasuwa tana da kyau, amma dai abubuwan da galiban mutane ka aikatawa ciki, to suna aikata abubuwan da ba su kamata ba. Na'am.
Wanga ce da Allah a tambaya, ya kasance mai tunkuɗeɗe da hadas.
Na'am.
Kuma ko ya yi wata arwalla in yana sallah, dole dai wata ran yana zai ci ta dole dai sai ya mace.
Na'am. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ko hito mai ɗin ta kai cewa ya tusa an ka jarabtai da ita. Ko ya yanzu tana karewa ya wata alwala kuma yana ƙara Allah kuma ya koma jinta. To saboda in ya zan abin da malamai suka ce, in ya zan wanga abu in an kasa ini ne kashi uku, kashi biyu cikin ini duk yana samu wagga matsalar, to ko sallah ya kai tusa ta hito ba ta ɓata mai sallah. In ya zan kashi 2 bisa 3 ɗin ini cikin awa 24 ɗin ga, to in an kasa su kawa awa 16 ko, duk wanga abu na gitta mai, to abin bai ɓata mai alwala. Amma in ya zan cikin 'yan awoyi na biyu ko uku ko huɗu ya gitta mai, to sai ya jinkirta sallah sai lokacin da wannan abu bai zo mai sai ya yi ta. To malumma suna da saɓani akan yin alƙawari ka ƙi cikawa. Shin in ka yi alƙawarin za ka ba mutum abu baka cika ba, shin haramun ka yi ko ko ka yi hilaful aula? Abinda hilaful aula, abinda ba a so ba. To malumma suna da saɓani. To amma da uba da wanda ba uba ba duk gudana. Da uba da wanda ba uba ba duk alƙawari gudana. To amma ƙauli mahi inganci wanda malumma suke bisa gare shi cewa lalle haramun ne mutum ya wa mutum alƙawarin zai bashi abu ya ƙi bashi. Su haka hujjoji na ayar alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi. Ku cika da abubuwan da kun ka ɗauka na alƙawalla. Ka ce ma mutum za ka yi mai abu kaza, ko ka cika. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'aluna. Domin me kuke faɗin abin da kuka san ba za ku aikata shi ba? Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'aluna. To da waɗannan ayoyin da wasu malumma sun ka tafi bisa ga cewa ka wa mutum alƙawarin abu ka ƙi mai abin nan, to haramun nan. Wasu suka ce a'a, waɗanga ayoyi ai ba ga zan baka suke ba, ba an sabkace su na ba akan wanda ya alƙawarin zai ba mutum abu. Iyaka dai in ka wa mutum alƙawarin abu za ka ba, to an so ka cika. In baka bashi ba ka saba alƙawari, shi ko saba alƙawari abu na wanda bai da kyawu ga shari'a. Amma dai ba a kallafa ma cewa dole dole sai ka bashi. Wayancan sun ka ce a in ka wa mutum alƙawari ka ƙi bashi, ya samu ya ƙarar ka ga alƙali cewa ka yi mai alƙawarin 10,000, yau wajen sati guda yana biyar ka ka ƙi bashi. Alƙali ya cilasta ma dole dole ka bashi 10,000. Eh, wasu sun ka ce a'a, ba a cilasta ba, amma dai iyaka ka yi abin da bai kamata ba.
A cikin mallam.
Na'am.
Kamar da mutum da kai da abokin ka ya kasance ko yaushe kuna magana, da an buɗe baki sai ya buɗe baki ya ce da kai da shi duk matsayin ku guda. Kai kana da aure, shi bai da aure, shi me ya gaskiya abin?
To ai ba a san wagga magana taka sai an sani shin matsayin ku guda ce.
Yana
Kai kana da mata, kace shi bai da mata, sai ce duk matsayin mu guda. A matsayin ku guda duk musulmai.
Ba wannan shi.
Ai musulmai kuke.
Awo, shi ba shi ya kanu.
A'a, ai baka san zuciya ta ba.
A shi mallam shi ga abin.
Eh, sai ka tambayi shi. Shin wane mi haka ne da matsayin mu guda?
Wai ce da
Wato tsaya ka jiya. Akwai wani abu da shari'a ka ce ma tauriya. Tauriya. Shi na yi ma wanga. Tauriya. Yanzu misalin ka kawo ni ƙara ga alƙali. Ka ce kana biya ta 100,000, ni ce baka da biya ta. An ka ce kana da shaidu, ka ce baka da. An ka ce ina rantsuwa, ni sun ce au. Ni ce billahi allazi la ilaha illa bai biya ta ko kwabo. Ni ina nuhin Alhaji Shehu, ba kai ba. Shi ya tauriya ai. Shi na yayi ma misalin. Kawai inda.